To, kina ina, karaman mara kunya mai zagin malamai? Duba saman kaina, gashi na an sa miki kyautan miliyan 1 idan kika karanta izifi 1 a cikin Alkur'ani mai girma tun daga
Barka da zuwa tashar Sunci TV. Nafisa Ishaq, wadda ta zagi Daurawa, tana ganin ta kanta kan zagin Daurawa da ta yi. Masu sauraro, idan wannan ne zuwan ku wannan channel ɗin, to ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Nafisa Ishaq, jarumar da ta zagi Sheikh Ibrahim Daurawa, ta fara shiga tsaka mai wuya sakamakon ca da aka yi mata da raddi ta kowane gefe, ba ga mata ba, ba ga mazan ba, ba ga ɗaliban makaranta ba, ba ga magarin mutane ba, wanda yawan martanin da ake mata ya sa dole ta saka shafinta na TikTok ya koma private. Kaso da 99 na masu tsokaci kan wannan katobara da Nafisa ta yi, ɓacin ransu suke nunawa kan raddin da Nafisan ta yi wa malamin, sai ɗaiɗaiku da suke ganin ta yi daidai, ai malamai ma suna kuskure, amma ko su ma su sani in malamai suka yi kuskure ba jahilai ne ya kamata su mai musu da martani ba. Mutane da dama sun yi rubutu kan wannan jaruma, wasu bidiyo, inda ciki har da Datti a Sallafi, Mufida Rashid, Cizo Germany da sauransu, inda dai suke bayyana kamar haka. Datti a Sallafi ya wallafa a shafinsa ya ce, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bai aibata farjin iyaye mata ba. Wata fitsararriyar 'yar Hausa fim ta ci mutuncin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Kano akan wasu malamai da ya ambata game da farjin mata, har take cewa wai gurin da malam yake aibatawa ta nan uwarsa ta haife shi, kuma wai a haka malaman suke bin mata. Abin da ya faru shine Malam Daurawa wa'azi ya yi mai ratsa zuciya akan ita wannan duniya da muke ta rudu a kanta, duniyar da ba a bakin komai take ba, da har zai sa ka rabu da Allah ka koma kana saɓawa Allah saboda duniya. Gaban matan da ake bayani ai ya sha bamban da irin nasu gaban na 'yan duniya wanda ba shi da maraba da get free, wanda ba komai a cikinsu sai miyagun infections, kuma mayar da gaban ku ATM machine. Mutane suna sabawa Allah saboda shi. In ba kawai in ba karuwai ba, ban ga wanda za su yi wa maganar malam mugun fahimta ba. Dole a yi nasiha da sigar da ta dace, ko da ran kowa zai ɓaci. Dole a ja hankalin musulmai su ƙaurace wa karuwai. Don haka duk wata karuwa ta daina karuwanci, ta daina raba gabanta, ta je ta yi aure. Faɗakarwa da nasiha ba za a fasa ba har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ita kuma Fida Rashid, hotunan da ta wallafa gami da kiranta masu shirya shirin Izzar So su ɗauki mataki a kanta, tunda su suka kawo ta masana'antar, suka haska ta duniya ta san da ita. Ina ta rubuta, Mufida Rashid ta ce, wannan ita ce ballagazar jarumar YouTube wacce tauraruwar ce cikin shirin Izzar So, wacce take fito ta fito da Malam Ibrahim Daurawa. Muna kira ga masu alhakin fim ɗin Izzar So da su gaggauta ɗaukan mataki a kanta kafin wani ma ya ɗau mataki, domin kuwa su ne suka ɗauko ta suka tallata a idon duniya, kuma duniya ta santa. Ko da yin wannan kira, Nura Mustapha Waye, daraktan shirin na Izzar So, ya yi wani rubutu wanda Lawan Ahmad da Ali Nuhu su ma suka sake wallafa rubutun da cewa duk wanda ya san martabar addini ba zai zagi malamin addini ba, saboda su malamai su ne suke koya mana bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan ne fa shi ma Cizowan Germany ya mata raddi da ya fito da wani bidiyo kamar haka. Sai ku saurara domin ku kalli abin da Cizo ya ce.
To, kina ina, karaman mara kunya mai zagin malamai? Duba saman kaina, gashi na an sa miki kyautan miliyan 1 idan kika karanta izifi 1 a cikin Alkur'ani mai girma tun daga Sabbi zuwa Nasi. So idan kun ga wannan saƙon, ku tura mata, na san ma za ki gani.